Allah Maɗaukakin Sarki ya rantsuwa da al'asri, to akwai wata magana mai muhimmanci da yake so ta biyo baya. To akan al'asr ɗin nan, kamar yadda na ce, wasu malamai sai suka ce ma'anar al'asru a nan Allah yana rantsuwa da sallar la'asar ne. Dalili akan haka, sai suka ce saboda girman sallar la'asar da kuma muhimmancinta da kuma haɗarinta da kuma tsautsayi da ke kan mutumin da ya yi sallar la'asar ba a kan lokaci ba ko ba a cikin jama'a ba. To saboda wannan muhimmanci suka ce sai yasa Allah ya rantse da ita, ya ce yana rantsuwa da sallar la'asar. Dalilin da yasa suka ɗauki wannan fassarar, suna da wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani da wasu hadisai na Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama waɗanda suke mara wa waɗannan maganganu nasu baya. Daga cikin ayoyin akwai ayar da Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa: "Hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin." Ku kiyaye dukkan salloli gaba ɗaya, har da sallar tsakiya. In kun tashi tsayuwa ga Allah a wurin sallah, ku tsayo a cikin natsuwa. Mecece sallar tsakiya da Allah ya ce ku kiyaye dukkan salloli, sai ce har da sallar tsakiya? Nassin hadisi sahihi cikin Musnad Imam Ahmad da littafin Sahih al-Bukhari da kuma tafsirin al-Imam Ibn Kathirin ya tattaro su gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sallar tsakiya ita ce sallar la'asar. Wannan sai ya nuna muhimmancin da sallar la'asar take da shi akan sauran salloli, kamar yadda muhimmancin mala'ika Jibrilu yake da shi akan ainihin sauran mala'iku, da Allah ya ce: "Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha." A cikin daren Lailatul Qadari mala'iku gaba ɗaya suna sakkowa, har ma da mala'ika Jibrilu. Shi ba mala'ika ba ne, mala'ika ne. Yau me yasa aka ware shi? Dan a nuna ya fi sauran muhimmanci. To da Allah ya ce ku kiyaye salloli gaba ɗaya har da sallar tsakiya, dalili ne akan cewa ita sallar tsakiyar nan tana da daraja, tana da muhimmancin da sauran sallolin ba su da shi. To da yake Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya wakilta shi akan ya fassara wa musulmi Alqur'ani, a idda Allah ya ce: "Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzzila ilaihim." Mun saukar maka da Alqur'ani ne dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. Da yake Manzon Allah ya ɗauki wannan aiki, sai ya ainihin fassara wa musulmi me ake nufi da sallar tsakiya, sai ce sallar la'asar. Yanzu wannan hadisi da wannan aya na nuna muhimmancin sallar la'asar. Waɗannan malamai da suka ce sallar la'asar ce Allah yake rantsuwa da ya ce wal asri, sai suka ce kaɗan daga cikin dalilan da za su goyi bayan maganarsu da ita kenan. Daga cikin dalilan ga wasu hadisai har wa yau a cikin Sahihul Bukhari waɗanda ke ƙara nuna muhimmancin sallar la'asar. Saurari Imamul Bukhari kaji, ya ce: "Babun ismu man fatatuhu al'asru." Ga bayani akan laifin wanda sallar la'asar ta kubuce mishi. Ina ma'anar kubucewa? Ko bai yi ta a jama'a ba, ko bai yi ta akan lokacinta ba, ko ya ƙi ta gaba ɗaya. Menene laifin da sallar la'asar ta kubucewa mutum zai samu? قال الإمام البخاري: حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yarda, ice lallai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Allazi tafutuhu salatul asri ka annama wutira ahlahu wa malahu." Mutumin da sallar la'asar take kubuce mishi, to kamar yana asarar iyalan shi ne da dukiyar shi. Ina ma'anar wannan hadisi? Shine wata riwaya ta zo a cikin littafin Al-Musannaf ta al-Imamu Abdulrazzaq San'ani, sai ta fassara ta, ta ce mutumin da sallar la'asar ta kubuce mishi, da a ce sallar la'asar ta kubuce wa mutum, gwamma ya waye gari ya yi asarar dukiyar shi, ya yi asarar iyalan shi. Ina ma'anar wannan magana? Ka koma gida ka samu gidanka ya ƙone ƙurmus, duk abin da ka mallaka a duniya, da 'ya'yanka da matanka da iyayenka da komai naka, ka yi asarar shi gaba ɗaya. Wannan asara ta kai asara a rayuwar ɗan adam, kuma asara ce wadda ko maƙiyinka ya zo ya ganta sai ya tausaya maka.
To irin wannan asarar ta fi sauƙi da a ce baka sami yin sallar la'asar ba. Sallar la'asar na da girma ko ba ta da girma? Tana da girma. Imam al-Bukhari ya ce, babun ismu man taraka al'asra, mutumin da ya bar sallar la'asar da gangan, wani laifi ke kan shi? قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا هشام قال حدثنا يحيى بن أبي كثير عن أبي قلابة عن أبي المليح قال: كنا مع بريدة في غزوة في يوم ذي غيم، فقال: بكروا بصلاة العصر، فإن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من ترك صلاة العصر فقد حبط عمله. Wani tabi'i mai suna Abul Malih ya ce, mun kasance tare da malaminmu sahabi mai suna Buraida a wani yaƙi da muka je. A wannan yini an yi judo, rana bata samu bayyana ba. Sai malamin namu ya ce, ku yi marmaza ku yi sallar la'asar da wuri. Ina alakar wannan maganar? Saboda tunda an yi judo, mai yiwa har rana ta faɗi ba su sani ba. Sai ce, to ku yi marmaza, da kun ga sallar la'asar ta shiga, ku yi marmaza ku yi ta, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda duk ya bar sallar la'asar, to haƙiƙa ayyukan shi sun ɓaci. To wannan hadisi yadda ya zo hadisi ne na inzari ko bashi haka da ɗumi-ɗumin shi. Wanda duk ya bar sallar la'asar, to aikin shi ya ɓaci. In aka ce me ma'anar wannan, sai a ce baka san ɓacin aiki ba ne? Ka san ɓacin aiki? Eh. Ka ƙi yin sallar la'asar? Eh. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, aikinka ya ɓaci. Duk kai da komowa da malamai suka yi don su fuskantar su rage kaifin da wannan hadisi ya zo, za ka ga duk ta'awilat ne suka bayar, waɗanda in ka zo za ka iya watsar da su ka ɗauki hadisin a yadda ya zo. Domin da suka tashi sun yi ta'awili, wani aiki ne ka shagaltu da shi har ya hana ka zuwa yin sallar la'asar? Sai suka ce wannan aikin ne ya ɓaci, shine aikin da ake cewa ya ɓaci. Misali, tela ne kai, shushaina ne kai, a'a manomi ne kai, a'a malami ne kai, rubutu kake ko karatu kake ko wani abu kake, har ba ka yi sallar la'asar ba. Sai suka ce abin da ake nufi, shi wannan aikin da ya hana ka zuwa sallar la'asar din shine ya ɓaci. Wannan ta'awili ne. Wasu suka ce wannan tsoratarwa ne, baya ɗaukar zahirin lafazin shi cewa aikinka ya ɓaci. Waɗannan duk ta'awili ne. Ka bar hadisin yadda ya taho daga harshe mai tsarki ya shiga cikin kunne da ɗumi-ɗumin shi. Mutumin duk da ya sake ya bar sallar la'asar, to aikin shi ya ɓaci. Bashi a haka. Wannan na nuna muhimmancin sallar la'asar ko baya nuna muhimmancinta? Yana nuna. Wannan ya nuna sallar la'asar tana da girma ko ba ta da girma? Tana da girma. Akwai haɗari ka bar sallar la'asar ko ba haɗari? To a kula da dukkan salloli, musamman sallar la'asar. Yanzu kun ji babbar hikima daga cikin hikimomin da ya sa Allah ya ware sallar la'asar kenan. Ya ce hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli duka, wasu salatul wusta, hadda sallar tsakiya ma. Domin me? Ba a taɓa cewa wanda ya bar sallah azahar ko magariba ko isha ko asuba aikin shi ya ɓaci ba sai la'asar. Don haka a can Allah ya ware ta ita kaɗai, ya ce har ma da la'asar. Wato ku kiyaye dukkan salloli, amma ku fi kula da sallar la'asar. Daga cikin dalilan da ya sa aka ce a kula da sallar la'asar, saboda sallar la'asar ita tafi kowace sallah haɗari daga cikin haɗurra na ainihin lokaci. Ma'aikacin gwamnati ya dawo a gaje, manomi ya dawo a gaje, ɗan kasuwa ya sha zafin rumfa ta gasa shi. A lokacin ne daidai lokacin hutawa, ko kuma lokacin ne ake shigowa don ai wata siyayya, sai ake cewa to yayi a hankali. Wannan lokacin akwai wata ibada mai matuƙar muhimmanci wadda kuma take da haɗarin ya batta. Jama'a, daga nan za ku gane gaskiyar magana ta da na taɓa faɗi da daɗewa tun yau shekaru 10 da suka wuce, 1996, sa'ad da muke lacca akan duniyar aljanu da shaidanu a ABU. Na sake maimaita wannan magana a karatun Sarimul Battar yau kamar shekaru 6 da suka wuce. Na sake maimaita wannan magana tun bara da muka zo wannan dandali muna wa'azi akan duniyar shaidanu da aljanu, cewa bokanci ilimi ne mai zaman kanshi, kuma jahili baya bokanci, don bokanci sai ka je ka koya, yana da ka'idoji. Kun ga bokaye, galibin bokaye ba sa sallar la'asar, shaidanu suna hana su yi.
Yanzu kaga shaiɗanun da ke hana su yi irin waɗannan darajoji da haɗarori suka hango. Shi kuma shaiɗan dama duk wata falala, duk wata karama, duk wani abu da kake nema a hannun ya baka, to aƙalla sai ya ga ya lalata ka, ka zama fasiki ko kafiri, sannan ya baka. Don haka bokaye mafi yawancinsu ba sa sallar la'asar, ba sa sallar la'asar mafi yawancinsu. Sai a sharɗanta maka, kana so ka zama boka? Eh. Kana so ka zama mai gobe da nisa? Eh. To banda sallar la'asar. Sai ka ce ka yadda. Shikenan, sai ka ga duk abubuwan da kake, sai ka ga suna tafiya daidai. Ina fatar an gane. Kun ga sun san waɗannan irin abubuwan. Su kuma shaidanu dama so suke wuri mafi haɗari suke so su jefa ka. Ina fatar mun gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Jama'a, kun ji ainihin waɗannan hadisai.